Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kasuwa Gidan Hada-hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne da muka saba zagawa gurare-gurare na 'yan kasuwa. A yau ga mu jihar Kano don tattaunawa da Mubarak Boutique da yi ƙarama layin gidan dagaci kan titin Kuntau. Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash rajim. Da farko sunana Mubarak Aliyu, ana kira na laƙabi na da Hozila. So ni gaskiya ba ɓoye bane ba a dai unguwar Ɗorayi, ina ga tunda masu saye da sayarwa ne, gaskiya ban ɓuya ba, kuma daidai bakin gwargwado an sun san mu, an su ba su san mu ba. So takaitaccen tarihin rayuwata, na fara kasuwanci a inda nake kasuwanci tsawon shekaru masu daɗewa. Da farko dai gaskiya ba wannan kasuwar na fara yi ba. Abin da na fara siyarwa, na fara sayar da dankalin turawa ne a nan. Da yake dankalin turawa yana da season. Akwai lokacin da yake zuwa, akwai kuma lokacin da sai an jira shi. Bacin na gama wannan season ɗin ya riga ya wuce, to sai na kira da in zauna haka a ce sai season ya dawo, gwanda in fara tunanin ya za a yi yau kuma a samu kasuwancin wanda zai fara yi da yau da kullum. In fara gwada kayan miya mana. Na fara yadda zan yi in siyo kayan da yadda zan yi translating ɗin kwastoma, tunda ba shine kasuwanci na na farko ba, sabo ne na riga na shiga cikinsa. To haka dai na daddafe cikin izini na Ubangiji, na fara siyo wannan kayan a siyarwa. To yanayi na kasuwa, ita kasuwa ba ka santa ba sai ka shiga cikinta. Maybe ka shiga kasuwa da sa'a, maybe kuma kasuwancin kai ba irin wanda kake so bane ba. Na samu gogewa gaskiya ta daban daban. Na yi tafiye-tafiye harkar gwarin, kusan dankalin turawa kusan harkar gwari ce. Zan je in siyo shi na siyar tafiya mai nisa. To kusan tunda kana yi yau da kullum, kana yi yau da kullum, har Allah ya sa kuma ka ɗan samu wani ido a ciki. To kuma da yake shi abu ne na season, to dole ka ga a yi wani tunanin daban tunda ka ga akwai yau da gobe. Na fara siyo kayan miya, ina sayar da kayan miyan, to kayan miyan gaskiya bai karɓe ni ba. Faɗuwa aƙalla sai da na kai wajen wata 6 ina yin asara, bana cin riba. Kullum zan je in dawo in siyo kayan nan ba riba. Wanda muka je da su za su gaya mun sun ci riba mai yawa. Ni kuma zan bi su haka in ƙara bin su in je in siyo kayan nan. In na siyo ba zan ci riba ba sai in faɗi. Kuma zan ga duk irin sauƙin da suke nema irinsa nake nema. Kullum haka, haka, haka. Aƙalla sai da na kai wajen wata 6 ina yin asara. Kuɗin da nake da su wanda na yi wancan business a baya ya ƙare, ya rage saura kaɗan. Ina nan ina ta nazari me zan yi, me zan yi, ga kuɗi sun riga sun ƙare. So tunda an zo irin wannan gaɓar sai na tsaya nayi tunani. Sai na ce to tunda ni fa na yi harkar gayu a da, to ya kamata in koma harkar tufafi mana tunda na san kayan a ido na kuma na san wanda ake sawa yau da kullum. Sai na fara siyo kaya, na fara siyo riguna guda uku, wando guda huɗu. Na fara kasawa. Kun ga nan wajen tun yana bola yake. Nan bola ce da shara ce. Haka za mu zo mu ɗan na sa danne na kara, na sa a wajen nan kuma ga ƴan lema haka in iska ta taho ta tura da ta turawa, ruwa ya zo a tafi da gudu a kwashe. In an ɗauke a mayar. Haka muke tayi, muke tayi, muke tayi. Ina yi, ina yi, ina yi, ina yi ban gaji ba. In na siyo kaya, wani zubin in na tafi siyo kaya da safe ba zan tashi dawowa sai magariba ba. Kuma abin da zan siyo bai taka kara ya riga ya karya ba. Amma haka dai ina ganin cewa zan yi ɗin. Na zo ina yi, Allah ya sa subhanahu wa ta'ala ina ganin ido abun kuma ina ɗan samun fa'ida abun da yake dai gaskiya a wannan lokacin bana samun kuɗi yadda ya kamata. Sai dai kawai na samu iya kuɗin da zan kashe. Haka ina bi ina yi. Wasu ma a je wajen mai boutique a siyo kaya. In aka zo wani ya taya yadda yake so, wani ya wulaƙanta ma kayan. Tun ni mai boutique ne sai in dinga jin wani iri a zuciyata. Na san ni ba mai boutique bane ba. Tunda kana kasa riguna guda uku, guda huɗu kuma rigunan ba su taka kara sun karya ba. Duk dai haka ɗin sai na ji a raina zan iya ɗin.
To yanzu ka ce in ana ce ma mai boutique kana jin wani iri a ranka. To a daidai wannan lokacin an ce mai boutique ɗin, ya kake ji a ranka?
Eh, a lokacin ina ga ni ban kai matakin mai boutique ba.
To a yanzu kuma ya kake ji a ranka in an ce mai boutique?
A yanzu na san na kai matakin mai boutique.
Na'am.
To shin wane irin nasarori aka samu a wannan harka?
Wannan harka babu abin da zan ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala sai dai in ce mai Allah na gode ma.
Na'am.
Wannan harka na yi diploma a ita har na zo na samu na take matakin HND.
Na'am.
Kuma iyayena tun suna raye sun ji daɗin wannan kasuwancin nawa. Da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na gama karatu, na gina gida da wannan kasuwancin nawa. Na ji daɗi gaskiya sosai.
Na'am.
Da yadda nake ganin yadda abubuwa suke ta ci gaba, suke ta ci gaba. Babu abin da zan ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala sai dai in ce Allah na gode ma.
Na'am.
Allah na gode ma, Allah na gode ma. Kuma ba da shawari akan abubuwa da dama da yawa. Kasuwanci abu ne mai muhimmanci. Kasuwanci lokaci ɗaya ba a cin riba a cikinsa. Kasuwanci sai an yi haƙuri. In ka yi haƙuri za ka ga ribarsa kuma za ka ga fa'idarsa.
Na'am.
Amma a lokacin da kake sabon ɗan kasuwa, gaskiya ba za ka ƙirga riba ba. In ba ka yi wasa ba, wani zubin ma in ka siyo faɗuwa za ka yi. Wani zubin in ka siyo riba za ka ci. Sannan kuma kasuwa ma kashi biyu ce. Akwai kasuwar da nake sa kayana nake in je in siyo in siyar. Akwai kasuwar da ake bani kaya in na siyar na mai da kuɗi. To idan kana cikin wannan kasuwar da zan je in sai kaya da kuɗina in je in siyo in siyar, to za ka samu riba fiye da ba ka tunani. A hankula dai ka samu abin da ya kamata ka samu a ciki saboda sakamakon kuɗin kake sawa kake siyowa. In har ta kama cewa kuɗinka baka za a yi ka siyar sai ka siyar ka kawar da kuɗi. To gaskiya akwai ƙalubale a cikinsa.
Na'am. To Malam Mubarak, za mu so mu ji me ya ja hankalinka ka tsunduma cikin wannan harka ta sai da kayayyaki na sawa. A ciki akwai kayan mata, takalma, takalman bal, riguna na manya, after dress.
Abin da ya ja hankali na shiga cikin wannan harkar, a can baya na yi harkar gayu sosai. To sai na ga cewa tunda ina da ƙwarewa akan harkar gayun, to ai ina da ido akan yadda zan siyo kayan na sayar da su. Abin da ya ja hankali na ke nan.
Addu'ar iyaye ita ta sa har ka kai ga wannan gaci.
Haka ba, eh, kuma sannan kasuwa tana da wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Duk manyan 'yan kasuwa da suke tare da kai suna ganin ka cewa in mai zuciyar kasuwancin ne, mai zuciya ne. Ko da ba sa son su taimaka ma, in dai har kana zuciya za ka yi, za ka iya shigar da kayan, za su baka kayan kuma ka siyar, ka ba su kuɗinsu.
Na'am.
In malalaci ne a kasuwa, gaskiya kasuwa za ta yi ma nauyi da yawa. Kuma amanan nan dai da ake ta faɗanta, amanan nan da ake ta faɗanta ita ce guda ɗaya ce. In ka riƙe amana za ka ji daɗi. Dan ko kwantawa ka bacci kai, ka san baka da hakki na wani. To haka kasuwanci yake. In har kana baka da amana ba za ka je ko ina ba.
Na'am. To yanzu za mu so mu ji a matsayinka na ɗan kasuwa a wannan guri naka, za mu so mu ji adadin mutanen da suke a ƙarƙashinka wanda suke gudanar da kasuwanci tare da kai.
Akwai yara sa guda biyar wanda suke a ƙarƙashin na wanda muke kasuwancin da su.
Na'am. Iyaye fa?
Ni to iyayena sai dai a taya ni da addu'a. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Haka nake gaskiya dai a yanzu.
Na'am. To iyali fa?
Iyali ina sa ran Allah da zan yi nan da ɗan kwanaki kaɗan.
Na'am. To za mu so mu ji wane irin gudunmuwa kake bayarwa a kankin kanka da wannan ita sana'ar a kankin kanka a rayuwarka.
Gaskiya wannan sana'a ta yi mun, ta rufa mun asiri duniya da lahira. Ba zan ce ba ta rubuta mun saboda ko da yaushe in na wayi gari zan taimaka. Kuma Allah zai taimake ni kuma ina ta mun abubuwan da ba zan iya ƙirga su da yawa ba. Ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya.
Na'am.
Shine.
To shi wannan shago naka akwai wata number waya da za ka bayar su kallo da sauraro in suka ji mu za su nemi inda kake ganin irin abubuwan da ake sayarwa?
Eh, akwai number waya da.
So mu ji mecece number waya.
Number waya ta ita ce 080 66 66 63 63 65.
Na'am. Na'am. Na'am.
A taƙaice bari in ƙara maimaitawa: 080 66 63 63 65.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce shine main contact ɗina.
Na'am. To me fatan ka ga su al'ummar jihar Kano?
Al'ummar jihar Kano ina musu fata na musamman.
Na'am.
Su yi haƙuri. Abubuwa na rayuwa ya yi zafi da yawa.
Na'am.
Ba wanda zai fitar da kai daga cikin matsala sai Allahn da ya halicce ka.
Na'am.
Kullum a rayuwa in ka tashi ka roƙa daga wajen Ubangiji. In wani ne ya ɗauki nauyin ka ma wataran sai ya gaza ya sauke ka.
Na'am.
Amma ka yi haƙuri, in an yi haƙurin kuma an dogara da Allah, Allah zai isa wa mutum lokacin da mutum bai yi tsammani ba.
Na'am. To masha Allah.